Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Girma kwamishina wanda ke wakiltar 'yan majalisa guda biyu, shugaban ƙaramar hukumar Wudil, shugaban majalisar malamai na jiha, dukkan jama'a da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko muna nuna farin ciki da godiya ga Allah tare da taya murna ga ɗalibai waɗanda Allah ya nufa suka sauke Alƙur'ani mai girma. Allah ya sanya albarka. Allah ya ba ku ikon koyarwa da Alƙur'ani mai girma. Muna sake tunatar da ɗalibai da dukkan jama'a mu ji tsoron Allah, kuma mu yi aiki da koyarwar Alƙur'ani wajen gudanarwar ibadarmu da mu'amala, musamman gaskiya da riƙon amana. Muna sake kuma tunatar da su ɗalibai cewa shi amfanin wannan ilimi na Alƙur'ani da kuka yi aiki da shi. Don haka ku zamo jajirtattu, ku zamo jakadu na gari a duk halin da kuka sami kanku. Muna sake tunatar da ku, bayan samun karatun Alƙur'ani, muna kira gare ku, ku dage wajen neman ilimin hadisi da na fiqh don sanin ma'anar ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda zai taimaka muku wajen sanin yadda za ku gudanar da ibada da mu'amala kamar yadda Allah ya umarni. Muna kira ga jama'a wannan gari, musamman masu hali, su ci gaba da taimakawa makarantun Alƙur'ani da na Islamiyya don samun ci gaban ilimin addini da Musulunci. Muna godiya ga malaman makarantun Alƙur'ani da na Islamiyya na wannan masarauta. Muna kira ga malamai da su ƙara dagewa wajen koya wa ɗalibai karatu da tarbiyya. Kada ku kalli abin da ake samu ko ake ba ku, ladanku yana wajen Allah. Kamar yadda kowa ya sani, ilimi shine gishirin rayuwa. Dalilin haka ake samun kowace irin ci gaba. Da ilimi ake sanin yadda za a bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ilimi ake samun fifiko ko da cikin mutane. Dangane da haka, muna kira ga ɗalibai su yi haƙuri wajen koyon karatu, ku ƙara biyayya ga malamai da iyaye domin samun ilimi mai amfani. Muna tunatar jama'a umarnin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin dukkaninmu masu kiwo ne, kuma dukkaninku abubuwan tambaya ne akan abubuwan da aka ba ku kiwo. Don haka muna kira ga iyaye su ƙara kula da tarbiyyar 'ya'yansu maza da mata, a kula wajen tura yara makarantu na addini da na zamani, tare da ziyarar makarantu a kan lokaci domin ganin irin yadda yaran suke ciki. A Muna addu'a, dukkan matsalolin da suke damun wannan ƙasa tamu, Allah ya mana maganin. Wannan zabuka da za a yi, Allah ya sa a yi su lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni wanda za su taimaki musulunci da musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.